Wanda bai samu ba, da Allah wanda a kusa gare in unguwarsu guda in ya samu ya bashi ya kofi. Sunan dai takardar alwiqayatu aula min ilaj, kariya, ɗaukar mataki ta yi cancanta ka a samu matsalar bisa ga sai ta samu a biɗi magani. Wannan magana ce ta masu hikima cewa neman mataki ko rigakafi ya yi magani, wato kayan abu ya auku a kauce ne ko ya yi a ce sai ya faru a yi ta magani. To wannan shine a ruƙayatu shar'iyya min kitabin sunna, wato wannan ruqiyya ce ta shari'a daga littafin Allah da Qur'ani wa sunna da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jam'un wa tartibun, tarawa da jerawa. Abubakar bin Muhammad Sudangi Al-Gusawi, mudiru madrasar Sheikh Muhammad Sudangi da tarbiyyar Islamiyya, Kofar Malik Gusau, Walata Zamfara, Najeriya. Ga lambar waya nan, ga shekarar da an ka buga wannan, na buga wannan takarda nan, shekara wato July 2014, Ramadan 1435. Ga bayani na Hausa gashi shi a farko, page na biyu. Da suna Allah mai rahama mai jinƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su abin nan da kyakkyawan koyi har zuwa ranar sakamako. Ba haka, wannan fa'ida ce da na tattaro na tsara ta kamar yadda na samo ta a cikin littattafan magabata. Ta ƙunshi ayoyin Alƙur'ani mai girma da addu'o'i daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya lizimci karanta waɗannan addu'o'i safe da marece, Allah zai kare shi daga dukkan sharrin mutane da aljannu, kuma zai samu kariya daga sharrin mahasada da masu kandun ido da masu sihiri. Kuma ana amfani da waɗannan addu'o'i ga rashin lafiyar da ba a gane kanta ba. Idan likitocin zamani sun yi iyakacin ƙoƙarinsu ba su gane ciwon mutum ba, to akwai alamar wannan rashin lafiyar tana da alaƙa da sihiri ko jinnu ko kandun ido. To sai a samu ruwan Zamzam da zuma da man zaitun da man habatu sauda, habatul barka, a cuɗaya su a wuri ɗaya, wato a karanta waɗannan addu'o'i a cikinsu, a ba marasa lafiya, wato ya sha ko cibi uku uku da safe da maraice, daidai yadda ke a su ƙari. Wannan zai warke, za a samu waraka insha Allah, zai warke. Idan kuma ana tsammanin sihiri ne aka yi mashi, to sai a samu ganyen magarya guda bakwai, a daddake su da duwatsu guda biyu, a zuba a cikin kwano ko ƙwarya kenan, da abin a zuba ruwa, ruwan da ke isar mutum wanka, a karanta wa'annan addu'o'i a cikin ruwan. Idan an gama, a sha kofi ɗaya, sai kuma a yi wanka da sauran ruwan, za a warke insha Allah. Idan mutum ya samu rashin lafiya da ba zai iya saduwa da iyalinsa ba, akwai shi ba wannan sihirin, ko wani yau ko jinnu shahika, ko mai ɗakin ka jinnu ya ganta yana sha'awarta, ya riƙe ta baka sani kai kuma ya hana ka saduwa da ita, amma sai ta zama warke ana saduwa da ita har tana hayyawa, duk ana isa wannan. An gane ko? To shi ma irin haka nan sai a zo a yi amfani da wannan ruwan kamar yadda muka siffanta, ya sha, ya yi wanka har zuwa sau bakwai, insha Allahu zai samu waraka. Shi ne annan ga harshen Larabci nan, ganin tun an yi Hausa, to duk mai jin Larabci ne ma jin Hausa, ba sai an haɗi ba. Duk mai jin Larabcin yana hujja Hausa garin na yi, don haka an gamu. Amma ba duk mai jin Hausa garin Larabci, to gana shi nan. To wannan shine a taƙaice, an fara tun daga farkon basmala da Fatiha har ƙarshen ta. A Suratul Baqara, farkon alif lam zuwa Muflihun, sai Suratul Baqara, wata matal shayatin, wannan aya da muka karanta jiya ko shekaran jiya zuwa ƙarshen ta, aya ta 13 a cikin Suratul Baqara. Sai wa ilahukum ilahun wahid, daga aya ta 100 nawa ne zuwa ƙarshen ta, duk Suratul Baqara 100 da abin 163 zuwa 162 zuwa 163. Sai ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, shi ma Suratul Baqara dai har zuwa ayatul kursi da kuma zuwa ƙarshen wannan ayoyin da abayanta, a wato Baqara 254 zuwa 257. Sai gaba ƙarshen Baqara, amana rasulu kenan, Baqara 284 zuwa 286. Sai a shiga Ali Imrana, ita ma ga ainihin farkonta aya ta 1 zuwa aya ta 6. Sai shahidan lahu, ita ma ga ta nan aya ta 17, 18 zuwa 19.
Sai wa man yushaqiqir rasul, duk dai har ƙarshe, wato aya ta 115 zuwa 121 cikin suratul Nisa. Sai inna rabbakum zuwa ƙarshen ta, Al-A'raf aya 117 zuwa aya 122 har zuwa ainihin sai wani 55, yau to aya 155 ko? To amma nan ne a Araf, wa wahayna ila Musa, tun daga can inna rabbakum, eh?
Inna rabbakum Allah.
Eh, to haka ne, haka ne, eh, haka ne, to yayi, eh.
Zuwa 55.
Zuwa 55. Sai ayoyin da Allah ya ambaci sihiri, wa qala fir'aun ituni bi kulli sahirin alim, duk ga sunan, suna suratu Yunus aya 79 zuwa 82, sai kuma suratu Daha aya ta 65 zuwa 69, sai ainihin suratu Shu'ara aya ta 41 zuwa 80, 48. Ga sunan zaka ta gani har ƙarshen wannan, ga su shahi 13 ne ko 14, shahi 19. Can ƙarshe ba an kai suratul Nasi, to sai ga addu'o'i kuma nan wayanda aka kawo, sai a'udhu bi kalimatillahi tammati, bi kalimatillahi tammati abin nan, min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin an yahduruni. Sai bismillahi shafi, Allahumma ashfi ibadaka wa sadaqu bi rasulika wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi ala al-ghuyub. Qul ja'a al-haqqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Bal naqdhifu bil haqqi ala al-batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum ma tasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To wannan dai shine, don haka ayi bayani cikakke. Wannan in Allah so, in ma akwai wani abu da mutum bai fahimta ba, yana abu gwamnati ko ya same ni sai in mai bayani insha Allah. Da fatan Allah warkar da mu, ya sa wani abu in wani mu. Kuma wannan shi in ka riƙa shi, ka yi imani ga zuciyarka, duk duniya ba wani wanda adda wani laƙani ko wani abin da za a yi a samu waraka ko kariya ko biyan buƙata wanda ya kai ga naka, sai dai ko kusan ɗaya irin ga agare ko in ba shi agare ba za ka yi shi. Shikenan. Don ciki akwai Fatiha, ba saukar a cikin Attaura ko Linjila ko Zabura ko cikin Qur'ani ba, surar ta yi girmanta. Ciki akwai Ayatul Kursi, ita ce mai girma aya a cikin Alƙur'ani mai girma. Ga sunan kowace da falalarta da manzo Allah, Allah faɗa haka ya faɗa mana mun imani. In ka an ce za a baka wani, zo a baka wani asiri, kila asiri ne za a baka. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.